An yanka ta tashi, rikici ya ɓarke tsakanin manyan malaman Izala da na Tijjaniya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa rikici ya ƙara ɓarkewa, inda dai har ta kai ta kawo fa malaman Izala da na Tijjaniya suna fitowa a mambarin wa'azi suna wasu irin kalamai, inda ba komai ne maƙasudin wannan abu ba sai wannan shahararren malamin nan na Izala, wato Malam Baffa Hotoro, inda ya yi ƙazafi wa marigayi wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To akan haka ne dai Ibrahim Sinana ya fito ya yi kace-kace da shi, inda a yau ma ya ƙara fitowa fa yake magana akan cewar babu wani ɗan mace da zai fito ya yi wannan abu ba su taka masa birki ba, domin kuwa fa su 'yan Tijjaniya ba wai ilimi ne yake da shi ba, kawai dai zai tsaya ne domin soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi bisa wannan ƙazafi da ya masa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ibrahim Sinana. Ok, na sake dawowa. Mu fa tunda aka taɓa mu, wallahi ba za mu bari ba. In sai mun ga gwamnati ta ɗauki mataki akan irin wannan iskanci da ake yi da sunan wa'azi. Irin wannan cin mutuncin manyan mutane da ake yi da sunan wa'azi. Wallahi ba za mu daina maganganun nan ba. Wai ko wani zagi ko wani wane, wai to, wai ku masu wannan zagin ma masu cewa wai Baffa Hotoro yayi daidai, kuna gaya kuna fafaɗan wasu maganganu. To wai ku kuna jin muna tsoron zagin ku ne? To zagi, to ka gaya min a Najeriya uban waye ba a zaga ba? Tun daga kan shugaban ƙasa abin da ya yi kan mahaukaci da yake yawo akan titi, babu wanda ba a zaga ba akan a cikin wannan makafa. Ai shi duk wanda kaga ya fito yana zagi, to abin da ya iya kenan. Mu dai sai mu dai a matsayin mu wanda ba ilimi ne da mu ba, amma sai mun tabbatar da wannan zage-zagen da cin mutunci da ake wa iyayenmu da malamanmu. Wallahi malamai sun daina shi. Ta bakin yaro Aminu J Town ne da ya ce masussuka na kora hadisai, ku masu kiran kanku Ahlus sunna kuna tabbatar da su. Da zagi da duk wani zagi da zaka gani ana yi a wa'azi a wajen cin addini a cikin addinin nan namu na musulunci, billahi lazi ba wasu ba ne suka kawo shi, masu ƙaryar sunna ne. Ko me za ku ce sai mun faɗa, kuma sai mun tabbatar wa da gwamnati wannan zage-zagen shine masomin abin da yake kawo ƙin zaman lafiya a wannan arewacin Najeriya tamu. Da irin wa'annan malaman aka haɗa baki aka zo aka haddasa mana rashin zaman lafiya a arewa. Sai mun faɗa wallahi. Kuma mu duk wani zagi da za ku yi mu kamar fasaha kuke daɗa ƙara mana. Wallahi tallahi. Amma ba za mu yadda irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, ya rasu wani tsinanne ɗan iska wanda har ya gama rayuwarsa ba zai faɗa hannun jikokin jikokinsa mutunci irin na jikokin jikokinsa ba, ya fito ya zage shi daga mutuwarsa a ce wai ba za mu yi magana ba. Ana kwatantawa wai lokacin da aka zage Dr. Idris da ya mutu. To irin zage-zagen da Dr. Idris yake wa malamai da irin Dahiru Bauchi, Dahiru Bauchi yana irin wannan maganganun ne? Sannan dan mun kawo togaciya daga kan Dahiru Bauchi a ringa cewa mu yan ko ma me za ku kai mu? Wallahi sai mun kawo wannan maganar. In Allah yadda kuma sai gwamnati ta karɓi maganar mu. Duk malamin da zai fito ya zagi, duk malamin da zai fito ya zagi a wajen fatawarsa wai dan ba aqidar kuɗe ba, wallahi tallahi sai gwamnati ta fara ɗaukan mataki a kansu. Akwai wani malami ma a Nijar, bai sai ya zagu malaman yan Nijar ba. Wani na yana manta sunansa, wani na za ga shi kamar wani wani jange mu, wani firgitacce yana nan dan Nijar ne, matsiyacin banza, matsiyacin wofi.
Ya fito yana magana. Ni ban san, ka san bana sa hoton mutum saboda bana son ya daɗa yin wani trendy. Dan Nijar ne dai, dan Nijar ne, yana nan tsinanne. To dan kutumar ubanka kai malamin, in Dahiru Bauchin ya rasu sai ka kai shi wuta, in wutar ta ubanka ce. Wannan malamin na Nijar zan binciko sunansa sai na yi tuwaye. Ai ta inda mu gode wa Allah, aljannan nan da ake magana da kuma Islamic ɗin nan da mu musuluncin nan, babu wanda ya kawo mana shi. Babu wanda aka ce an ɗora wa shi, wanda ya kawo shi balarabe ne. Wanda ya kawo shi balarabe ne, kuma sai da musuluncin ya tsallaka ruwa sannan ma ya zo mana. To alhamdulillah, duk yanda za ku kafirta mu da yanda za ku kai mu da wanda ya, tunda mun san mu hanyar da za a shige a tafi aljanna ma babu kai a wajen, to kuma ta me za mu ringa da, amma kuma magana ce sai mun faɗa. Kai kuma wannan malamin da kake wannan maganganun dan Nijar ɗin nan, in baka fita daga sabgogin malamanmu na Najeriya ba, wallahi tallahi ranka in yi dubu sai ya ɓaci. Matsiyacin banza, tsinanne. Kana magana ko wannan, kana magana banza da magana wofi wanda baka da wuta baka da aljanna. Ko jama'ar da Dahiru Bauchi ya tara ma anan ma ya ciri tuta, wallahi. Ya ciri tuta, Allah ya haɗa shi da masoyinsa Annabi Muhammadu, insha Allah. Sai ya za ku yi. Ana magana kuna kawo mana wani tunani, ana neman a kawo zaman lafiya, kuna kawo mana wani tunani. Yanzu kun fara kyankyashe yara. Kyankyasar da kuka yi wannan karin ba za ta yi kyau ba. Babu wani yaro da zai zo yanzu da kun yi wannan kun ci bulus wancan lokacin. Ai iyayenmu ne da kakanninmu su ƴan son zaman lafiya, amma yanzu duk wani shege da zai zo ya ringa mana wai, ka ji wani tsinannen yaro ma da naje yana fatawar ko uwarsa ce ta mutu, in dai tana menene, tana bid'a, wallahi ba zai je ba. Shashashan banza, shashashan wofi, wanda baka san darajar uwa ba, tsinanne, an cusa ma bakar aƙida. To kuma akan wannan abin zamu fasa, kuma da wannan abin zan jawo hankulan ƴan uwanmu ƴan ɗariƙu. Dan in ma mun ni na daina cewa ni ba ɗan ɗariƙa bane, amma duk inda za ku kai ni ku kai ni, tunda ni dai as long as na yarda da kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, na yarda da wannan, na yarda da azumi, na yarda da sallah, duk abubuwan da Allah ya kawo su rukunan musuluncin nan guda biyar din na yarda da su. To ka daɗe baka kafirta ni ba, amma yanzu ku ji wani yaro fa da yake cewa ko uwarsa ce uwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Abin da yasa ne bidiyo ne, ina cikin duba TikTok ina naga wani bidiyo, naga wildlife irin tashar nan ta dabbobi, wata karya an ɗauko ƴaƴan damusa guda biyar an saka mata, tun ba su buɗe ido bai take shayar da su. Wallahi in da ta suka girma aka nuno bidiyon ta a tsakiyar su, ita kadai ce kankanuwa, ƴaƴan damusan nan sun riƙa sun zama manya. Wallahi in suna faɗa in tayo kansu guduwa suke yi, saboda kawai ƙarfi na uwa da Allah ya bata, ta kama wannan ta yadda shi gefe, kuma bai isa ya rama ba, domin ya sha nonanta, ya sha nonanta. Ka duba daraja ta uwa, dabba ma ta san uwa.
Incoming call.
Dabba ma ta san uwa.
Incoming call. Incoming call. Incoming.
Dabba ma ta san uwa. Dabba ma ta san uwa, ballanta da mu bil adama. Duk wanda zaka ga yana mummunan kwatance da uwarsa, to tsinanne ne tun a duniya wallahi. Uwa ta ɗauke ka a ciki wata 9 ta shayar da kai, inda son kashe ka take ba za ka samu ilimin da kake zo ba ta kashe ka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan muguwar aqida Allah ka yayi mana ita. Allah ka yayi mana ita. Kuma a ma Malam Yahaya Masussuka, Ubangiji Allah ya ƙara ma nisan kwana mai albarka. Wani ma abokina ma ba shi kaya ya ce wai ni ɗan tatsine ne. Wallahi mu ba ni ba, duk inda za ku kai mu, in dai akan irin wannan mummunan fatawan ne da ƙin ganin daraja annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ɗan tatsine ma. Duk wanda za ku kirawo mu, ku kirawo ni, ku kirawo ni. Ni dai na san soyayya ta da annabi ba za ta bari ba inda za ku je wallahi. Eh, in ka gaya mana hadisin da bai mana daɗi a kunne ba, mu fito mu caccake ka.
Har gobe mun gaya muku, mu in za ku ɗauko hadisan Annabi Muhammadu ku gaya mana masu daɗi a kunnen mu, ba irin hadisan da kuke gaya mana na yanzu ba wanda ba ma son daɗi. Wannan ba za fa a kai lokacin da wallahi malami in kana wa'azi kana taɓo Annabi, wallahi kana tsakiyar wa'azi za ka ga an jawo rawaninka wallahi. Yara sun fara tursasa ka wallahi, saboda soyayya Annabi wallahi ba ƙarya bace wallahi. To wai kafiri ya kare Annabi ma, ballantana mu da aka haifa a musulunci. Dabba ta kare Annabi, ballantana mu da mu ƴan bil adama. Ai ƙarya ne. Ku je can ku ta yi. Kuma irin su Malam Yahaya musu suka sun fara fitowa kenan. Wallahi zaman lafiyan nan ritaya dolan nan sai an yi ta. Kuma zaman lafiyan nan da aka samu iyayen mutum fil azal, mai aqida sai je aqida, wa'azi ka je kai iya fahimtar ka. Wanda Allah ya baka kashi ya shigo ɓangaren ka, wannan falallahi hamdihi. Amma banda zagi da cin mutuncin mutane, banda zagi da cin mutuncin mutane. Duk mutum malamin da zaka yana zagi yana cin mutuncin mutane, ya neman trending yake, followers yake nema, wallahi followers yake nema. Yanzu ba ga Baffa Hotoro nan ba, lokaci guda yanzu ya yayo hoɓɓasa, daman neman abin da yake so kenan, mutane su yi cakansa, kaga ai followers sun sa za su karu. Allah ya tsine muku albarka. Duk wanda baya ƙauna Annabi, baya son zaman lafiya, Allah ya tsine masa. Sai an.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Ibrahim Sinana ya yi kaca-kaca da Malam Baffa Hotoro a karo na uku, inda yake magana akan cewar fa wallahi babu wani ɗan mace da zai zo ya taka Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko da babu baya raye, to fa sai sun san yacce suka kare mutuncin 'yan Tijjaniya da kuma iyalan malam. Inda dai akan hakan ne dai wasu 'yan comment section suka fito suke ta tofa albarkacin bakin su. Masu sauraron mu, kuma ba za a bar ku a baya ba, ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,